Wani mutum wanda shi wannan mutumin ya yi sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan sallar ta tsoro yau mazatin riƙa, a wani yaƙi da sahabbai suke ce ma yaƙin riƙa, yau mazatin riƙa. Shi wannan mutum ne wanda ya samo wannan ya yi wannan sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Salihu ibn Khawwat. Shi Salihu ibn Khawwat tabi'i ne, ba sahabi ba ne ba. To da ya tashi babu labarin hadisi sai ya ce ya jiyo wannan hadisin ne daga wani mutum. Shi wannan mutumin ya yi sallar tsoro tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ranar zatin riƙa, ranar da aka yi wani yaƙi wanda ake ce ma yaƙin riƙa. Haka ya ce. Kun ga abin tambaya a nan shi ne, waye ya karɓo wannan hadisin a wurinsa? Ko da ba mu iya gane kowane ne ba, wannan ba zai cutar da hadisin ba, domin mun san sahabi ne. Wanda aka ce ya yi sallah tare da manzan Allah, kaga ya zama sahabi. To shi kawai sahabi, sawa'un an gane kowane ne ko ba a gane kowane ne ba, ba a buƙatar, saboda dukkaninsu adilai ne. Duk sahabin da ka sani ana karɓar hadisinsa. Da haka bai buƙatar a gane ya cika sharaɗin a karɓi hadisinsa ko bai cika ba, ya cika ko an san shi ko ba a san shi ba. Mun fahimta? To amma malaman hadisi a ƙoƙarinsu na fito da al'amura fili suna yin bincike mai zurfi don su gano, don a yi mutane bayani cewa eh, wannan da ya ji daga wannan ga wanda yake nufi. To a ƙoƙarinsu na gano wane ne, sai suka yi saɓanin fahimta. Ƙila huwa Sahlu Ibn Abi Hathma. Waɗansu malaman suka ce ya jiyo wannan hadisin ne daga wani sahabi ana ce mashi Sahalu Ibn Abi Hathma, a wurinsa ne ya jiyo hadisin, saboda hadisin da zai zo nan gaba. Alhafiz Ibn Hajar Asqalani a littafin Fathul Bari sai ya ce warrajihu annahu abuhu Khawwat ibn Jubair. Sai ya ce zancen da ya fi zama mafi rinjaye shine babansa ne, shi Salihu ibn Khawwat ya ji wannan hadisin ne daga wurin mahaifinsa. Mahaifinsa shine Khawwat ibn Jubair. Mun fahimta? To wannan cewa ya jiyo daga wurin mahaifinsa ne, shi malamai suka fi rinjayarwa da dalilai. Da haka wanda ya jiyo wannan hadisin daga wurinsa shine mahaifinsa Khawwat ibn Jubair. Mun fahimci wannan? Sai wannan yaƙi da aka yi na Zatin Riƙa. Shi wannan yaƙi, yaƙi ne wanda aka yi a yankin Najd. Nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da sojoji. Wasu malaman tarihi suna cewa sama da 700 wajen Najdan na aka zo aka so a yaƙin, aka ce daga ƙarshe ma dai ba a yaƙin ba. Su waɗancan abokan gaba suka tsorata sai suka watse, sai zaman to manzon Allah ya dawo ba a sami yin yaƙin ba. Wannan yaƙi an yi shi a shekara ta 7 bayan hijira, bayan an yi yaƙin Khaibara aka yi wannan yaƙin na Zatin Riƙa. Me yasa ake ce mashi Zatin Riƙa? Nan ma malamai sun tattauna a kai, amma dai maganar da tafi fitowa fili shine an ce masa haka ne saboda doguwar tafiyar da sahabbai suka yi a ƙafa. Wannan tafiyar ta sa takalmansu suna tsatsagewa, sai suna samun tsumma suna ɗaura ƙafafuwansu saboda zafin rana. Mun gane? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan yaƙi yayi sallar tsoro. Yayi sallar tsoro. To ya aka yi sallar? To shine marwayacin hadisin zai ba mu labari. Yace anna da'ifatan saffat ma'ahu wa saffat da'ifatun wijahal adu.
Fa salla billati ma'ahu raka'atan thumma sabata qa'iman wa tamu li anfusihim thumma sarafu fasaffu wijahal adu. Marwacin wannan hadisi Khawwat ibn Jubair ya ce yadda manzon Allah ya wannan sallah ta tsoro, anna da'ifatan saffad ma'ahu, wani yanki na sojojin da manzon Allah ya tafi da su wannan yaƙi, saffat ma'ahu, sai suka zo suka yi sahu da shi. Wa saffat da'ifatun wijahal adu, ɗayan ƙungiyar kuma su kuma suna can wajen abokan gaba. Mun fahimta? A taƙaice abin da ake cewa manzan Allah sai ya raba jama'arsa gida biyu. Rabi sai suka zo suka tsaya da manzan Allah suka yi sahu bayansa zai musu sallah. Rabi su kuma suna can wajen abokan gaba. Mun fahimta? Wannan kaga ya nuna yaƙin ba a kai garin caɓewa ba, ba ma fara yaƙin ba, saboda mun ce ma ba a yi yaƙin ba. Amma kila ga inda abokan gaba nan suke sansani, shi ko manzan Allah yana nan. To kaga za a sanya daidai inda suke sansanin nan gefen wurin a aje sojoji wurin, yadda koda sun taho za a gane sun taho, sai a ɗauki mataki. Domin idan kuma aka ce a taho a yi sallar gaba ɗaya, su kuma daga sai in suka fahimci ana sallah gaba ɗaya sai su yi kukan kura, sai su afkowa musulmai. To sai manzan Allah ya ce to a raba, sai ya raba mutanensa gida biyu. Ku ku je ku tsaya inda abokan gaba suke, ku kuma ku zo mai sallah. Mun fahimta? Fa salla billati ma'ahu raka'atan. To wannan jama'a wadda take tare da shi sai ya musu raka'a ɗaya. Wannan malamai suka ce an yi kiran sallah an yi iqama. An yi kiran sallah an yi iqama. Su waɗannan suna can inda abokan gaba suke, waɗannan kuma suna nan suna sallah. Sai ya musu sallah raka'a ɗaya. Mun fahimta? Summa thabata qa'iman wa atammu li anfusihim. Da manzon Allah ya raka'a guda sai ya tsaya a tsaye. Wa atammu li anfusihim, su kuma mamun nan sai suka cika ma kansu raka'a ɗaya. Kun fahimci yadda aka yi abin? Da aka zo aka yi Allahu akbar, su ma na baya suka yi Allahu akbar, aka fara sallah. Ai za a karanta Fatiha, a karanta sura, sai a yi mi, sai a yi ruku'u. Suka yi ruku'u gaba ɗaya, aka ɗago daga ruku'u gaba ɗaya, aka te sujjada gaba ɗaya, aka ɗago daga sujjada gaba ɗaya. Ba sai a ce tashi sai a kawo ta biyu ba. To da aka tashi tsaye ɗin nan, manzon Allah ya tashi shi da mamun da ke bayansa. Shi manzon Allah sai ya tsaye cak. Su kuma waɗannan mamun sai musu ishara ya ce kowa ya cika sallar shi. Kun fahimta? Don haka mamun da ke nan sai kowa ya ci gaba da sallar shi, shi kaɗai. Yanzu me za su yi? Ba za su kawo raka'a ta biyu ba ne ba? Tunda halin tafiya ne, in suka kawo raka'a ta biyu sun yi me? Sun gama ƙasarin sai su yi sallama. So lokacin da suka tashi ɗin nan sai kowa ya karanta ma kansa Fatiha, ya kawo sura, sai ya yi ruku'u, ya yi sujjada. Mun fahimta? Amma shi manzan Allah yana tsaye. Kowa ya cika ma kansa raka'a guda ɗaya sai ya sallama. Wanda dai ya sallama sai ya koma gefe ya jira, sai wannan shi ma ya gama a koma a tsaya. Duk sai da suka taru kowa ya gama. To sai suka tai wajen waɗancan, su kuma waɗancan sai suka taho suka samu manzan Allah. Mun fahimta? Shi ne ya ce fasallu billati ma'ahu raka'atan thumma sabata qa'iman wa atammu li anfusihim. Sai su suka ci koma kansu, summan sarafu, sai suka tafi. Fasaffu wujahal aduwi, sai suka je inda abokan gaba suke. Waja'at da'ifatul ukra, ita kuma ɗayar jama'ar wadda ɗazun take filin yaƙi sai ta taho. Fa salla bihumur raka'atan lati baqiyat. Suna zuwa suka yi sahu bayansa, shi manzon Allah kenan, sai ya ci gaba da karatun sallah.
Sai ya kawo musu raka'a ɗaya da ta rage mashi, allati baqiyat min salati, wadda ta rage mai a sallar shi. Dan haka da suka zo suka yi sahu bayan sa, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya ruku, suka yi ruku gaba ɗaya. Yesu ya dago daga ruku, suka dago gaba ɗaya. Aka ce sujjada ta ɗaya, aka dago, aka ce sujjada ta biyu. Yanzu ba sai zaman tahiya ba? Na'am. Kun ga idan ya zauna shi zai yi tahiya, raka'a ta nawa ce? Shi ta biyu ce a wurinsa. Amma waɗannan wanda suke bayan sa fa raka'a ta ɗaya ce. To sai manzon Allah ya zauna, sai ya musu ishara su su miƙe su ci ko raka'a guda. Kun gane? Shi ne ya ce sun masabata jalisan, sai manzon Allah ya zaune, su kuma sai suka miƙe. Wa atammu li anfusihim, sai suka ci ko raka'a ɗaya. Da suka ci ko raka'a ɗaya, yanzu me za su zauna su yi? Tahiya za su yi ko? To suna zama ɗin nan sun yi kawo raka'a ta biyu, sun tashi sun kawo ruku'u, sun dago daga ruku'u, sun yi sujada ta ɗaya, sun yi ta biyu, sun zauna dan me? Dan karatun tahiya. To sai suka sake haɗuwa da manzon Allah yanzu. Da manzon Allah yana nan zaune yana jiran su. Da ya fahimci kowa ya zauna, to sai ya ci gaba da karatun tahiya. Sun masallama bihim, da ya gama sai ya sallama, su ma sai suka sallama. Mun fahimta? To ya ce haka aka yi wannan sallar tsoro. To akwai gaɓoɓi a cikin wannan sallar yadda aka yi ta wadda malamai suke tattaunawa. Gaba ta farko shine lokacin da manzon Allah yake sallah da waccan jama'a ta farko, da ya raka'a ɗaya sai aka ce sai ya tsaya tsaye, su sai suka ci koma kansu raka'a ɗaya. To lokacin da ya tsaya tsayen nan me yake yi? Kun gane tambayar? Me yake yi? Na'am? Na'am? Shiru kawai yayi? A'a, abin da ya faru, an ce yayi raka'a ɗaya da wannan jama'a. Da ya miƙe tsaye sai musu ishara su ciko raka'a guda, shi sai aka ce ya tsaya tsaye. Kaga su ai mun fahimci kowa karatun sallah yake yanzu don ya cika ma kansa raka'a ɗaya. To amma shi manzon Allah wannan tsayuwar da yayi, shi kuma me yake a lokacin? Domin shi ya suspending sallar ne ba, sai da waɗannan suka gama suka tafi, wancan suka zo suka same shi, sannan ya shiga raka'a ta biyu shi manzon Allah. To lokacin da ya dan dakatar da sallah ɗin nan, ko kuma lokacin da ya tsaye, me yake yi? Shiru yayi? A wani ne ya ce shiru yayi, shi a fahimta ya shiru yayi. Na a dama tsaye yake, ai dama cewa aka yayi tsaye. Idan ya karanta Fatiha da sura a lokacin, to lokacin da waccan jama'a ta biyu ta zo, nan kuma me zai karanta? Eh to ai kafin su zo din me yake? Shine ya tambayar da muke. Na'am. Ka ba mu wahala, cewa za ka yi kawai shiru yayi shi kenan. To ai ya ka take da. To malamai sun tattauna akan me manzon Allah ya a wannan lokacin. Kuma yanzu manzon Allah nan shi ne liman. Don haka abin da ake so a ɗauka a nan shine, in yau za a yi sallar tsoro ɗin nan, wannan limami ai shine kawai matsayin manzon Allah ko? To idan liman jama'a ta farko ta tafi, wannan tsayuwar da zai yi liman zai karanta a lokacin. Idan an gano abin da manzon Allah ya karanta, to shine abin da liman zai karanta. Malamai sun yi saɓani. Tabbas akwai malaman da suka ce shiru manzon Allah ya, domin ya ɗan dakatar da sallar ne sai da waɗancan suka zo sannan ya ci gaba da karatu. Waɗansu malamai suka ce Addu'o'i ya ta yi tunda yaƙi ake. Sai ya ci gaba da addu'a yana roƙon Allah ya kawo nasara har kafin waɗancan su zo. Waɗansu suka ce karatu ya ci gaba da yi, da haka lokacin da waɗancan suka zo sun zo sun iske shi yana cikin karatu. Mun fahimta? To wannan shine waɗansu daga cikin maganganun da malamai suka yi a irin wannan yanayin. Amma idan mun tafi akan zahirin hadisin, shiru manzon Allah ya da zahirin hadisin. Mun fahimta? To wannan kenan. To yanzu lokacin da liman yake tsaye bai yayi shiru ɗin nan kafin waɗancan mu jama'a ta biyu su zo. Jama'a ta farko ta zo ta tafi, jama'a ta biyu bata zo ba, sai alwallan liman ta kare. Shi dai kaga liman an san sallar shi yanzu ta lalace. Na'am. To su yanzu waɗannan ya sunan su masabuƙai wanda suka ciko ba kansu raka'a ɗaya, ina matsayin sallar su? Su waɗancan wanda za su zo su samu liman, su kuma ya za su? Sun taho da liman za su raba. To sai suka iske liman ya ƙara gaba, shi ya tiyo alwala. To in ya dawo me zai yi? Ina? Ta zama sabuwa. Kaga su waɗancan ai da sallar suka ɗosana ko, to sallar ta samu matsala. Su kuma waɗannan da ita za su gina, sallar ta samu matsala. To duk ya matsayin sallar su take su yi? Su jira. To wannan matsalar bubata. To kaga wannan kenan. To sannan yanzu waɗannan jama'a ta farko a zahirin hadisin sun riga liman sallama kenan. Na? To na matsayin mamun da ya riga liman sallama? Sallar shi ta yi? To na matsayin sallar su? Shi wanda ya riga liman sallama, ina matsayin sallar shi? Bai da sallah? To yanzu wannan sallar su ba ta yi ba kenan? Na'am. A cikin ya halatta a riga liman sallama. Eh? Na'am. Da ya musu ishara, ai dai sun riga shi sallama. Ko ba su riga shi ba? Yawa. Wanda ya riga liman sallama, sallar shi ba ta yi ba. To yanzu sallar su ba ta yi ba kenan. Eh? A waɗannan sallar su ta yi ko ba ta yi ba? Eh. A su fa liman manzo Allah wasu kai. Manzo Allah gobe cin zai zaki sallah ba. To kaga wannan sai yana maka sallar ta yi kawai. Na haka yanzu waccan mas'ala ta cewa wanda ya riga liman sallama bai da sallah ba ta shiga sallar tsoro. An gane? Malaman fiqh suna cewa wuri biyu ne mamu zai riga liman sallama sallar shi ta yi. Amma in banda wuri biyun nan, duk inda mamu ya riga liman sallama sallar shi ta lalace. Wuri na farko shine wannan. Wanne ne wuri na biyu? Na? Eh. Tunda kai ka fara magana, kai za ka gano shi sati mai zuwa. Sati mai zuwa. Sati mai zuwa. Eh, ka kawo shi. Yawwa, to ka binciko shi.
Mun gane? To sannan wuri na ƙarshe, su wannan ɗa'ifa ta biyu wadda ta zo ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye, da suka zo sai suka yi kabbara, suka bi manzan Allah ya ƙara raka'a ɗaya, sai ya zauna ta hiya. Shi manzan Allah raka'a ta biyu ce, su kuma raka'a ta ɗaya ce. To sai aka ce sai manzan Allah ya yi zaune, sai ya musu ishara su ciko ɗaya. To lokacin da ya zaunan nan me yake yi? Tahiya yake yi ko shiru yayi? Abin da ya a can tsaye shi ya ran to can tsaye me yayi? Eh, yawa nan yanzu ma wasu malamai sun ce shiru yayi, wasu sun ce tahiya yayi, wasu sun ce addu'a yayi. To kaga sai lokacin yayi shiru, sai suka taya suka ciko raka'a ɗaya. To da suka ciko raka'a ɗaya ɗin nan, sai suka haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ƙarasa tahiya, sai ya sallama, su ma sai suka yi sallama. Mun fahimta? To kaga wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan sallar a wannan wurin. Mun gane? To bari mu ji ta gaba. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id an al-Qasim ibn Muhammad an Salih ibn Khawwat anna Sahal Ibn Abi Hathma haddathahu anna salatal khawfi an yaquma al-imamu wa ma'ahu da'ifatun min ashabihi wa da'ifatun muwajihatul aduwa, fayarka'u al-imamu raka'atan wa yasjudu bil ladina ma'ahu summa yaqumu, fa idha istawa qa'iman thabata wa atammu li anfusihim ar-raka'ata al-baqiya, thumma yusallimuna wa yansarifuna wal Imamu qa'imun, fayakununa wijahal adu, summa yuqbilu al-akharuna alladhina lam yusallu fayukabbiruna wara'a al-imami fayarka'u bihim ar-raka'ata wa yasjudu thumma yusallimu, fayaqumuna fayarka'una li anfusihim ar-raka'ata al-baqiya thumma yusallimuna. Wannan hadisin Imam Malik ya karɓo shi daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma ya karɓo daga Qasim ibn Muhammad, shi kuma ya karɓo daga Salihu ibn Khawwat. Waye Salihu ibn Khawwat a wancan hadisin baya? A ba sahabi. Shine ya ruwaito hadisin, ya ce daga wa? Daga wani wanda ya je filin yaƙin. Muka ce amma malamai sun rajaha cewa babansa ne Khawwat ibn Jubair. Haka ne? To kaga a wannan ruwayar shi Salihu ibn Khawwat sai ya ce anna Sahal Ibn Abi Hathma. Kaga a nan kuma ya karbo daga Sahal Ibn Abi Hathma kenan. Shi yasa a can baya wasu malamai suka ce daga wurinsa ne ya ji wannan hadisi. Anna salatul khawfi, ya ce yadda ake sallar tsoro, an yaquma al-imamu, shi da liman ya tsaya, wa ma'ahu da'ifatun min ashabi, tare da waɗansu ɗa'ifa, wata jama'a daga cikin mutanensa, sojojin da ya je yaƙin da su kenan. Kun ga rabawa biyu ake. To ya ake rabawa biyun nan? Idan sojoji 100 ne, ya za a raba su? Na? 50-50? Yanzu a filin yaƙi haka na lokacin da za ka tsaya ka ƙirga 50, ka ce 50, kawai zaƙa za a yi kawai. Ba lallai sai sun zama equally ba. Yauwa, waɗansu za su ɗan iya, amma dai ya zamanto waɗancan jama'ar da aka bari za su iya tinkara abokan gaba su. Yadda wannan jama'ar in ta je za ta amshe su ma za su iya. Kan su 100 ne a zo a yi sallah da 70 a baro 30 can, kaga an ƙwari 30 ɗin nan. Ko 80 su zo su yi sallah a baro 20 can.
A dai raba yadda ba za a ce lambarsu ta zo daidai ba, amma dai ƙarfinsu zai iya zuwa ɗaya. Mun gane? To sai ya ce liman ya raba jama'arsa gida biyu. Jama'a ta farko ta zo ta tsaya da shi. Wala'ifatun muwajihatul adu, ɗayar jama'ar kuma sai ta je wajen abokan gaba. Fayar ka'ul Imamu raka'atan, sai liman yayi raka'a guda, wa yasjudu, ya sujjada, bil ladzina ma'ahu, tare da wanda suke tare da shi. Summa yaqumu, sai liman ya miƙe. Fa idastawa qa'iman, idan liman ya miƙe tsaye, fabata, sai ya tsaya a tsaye. Wa atammu li anfusihim ar-raka'atal baqiya, su waɗannan mamu na bayansa sai su ci koma kansu raka'a guda. Thumma yusallimuna, su sallama, wa yansarifuna, sai su koma. Wal Imamu qa'imun, shi liman yana nan tsaye dai. Mun gane? Wal Imamu qa'imun, shi liman yana nan tsaye. To idan liman yana nan tsaye, fa sai ce mi fa yakununa wijahal adu, sai waɗannan wanda suka tafi su je su haɗu da abokan inda abokan gaba suke. Summa yuqbilu al-akharuna alladhina lam yusallu. To wannan jama'a wanda ba su yi sallah ba, su kuma sai su taho, sai su zo su iske liman tsaye, haka ne? Fa yukabbiruna wara al-imam, sai kowa ya kabbara bayan liman. Fa yarka'u bihim raka'a, sai liman ya ida musu raka'a guda ɗin nan, wa yasjudu, ya sujjada. Thumma yusallimu, sai liman ya sallama. Fa yaqumuna, sai waɗannan mutane da ke bayan su miƙe. Fa yarka'una li anfusihim raka'atal baqiya, sai su kawo cikon raka'a ɗaya da ake bin su. Summa yusallimuna, sai su sallama. Ta hito? Me bambancin wannan da ta baya? Na? Wanda aka saba? Eh. Me bambancin su? Na? Eh. Yawwa, shine bambanci. A waccan ta farko da liman yana tahiya suka zo suka same shi, sai da suka taya suka ciko raka'a ɗaya, sai suke sallama tare. A wannan da suka zo suka sami liman, kun ga waɗancan jama'a ta farko sun yi raka'a biyu sun tafi kenan, liman yana da raka'a ɗaya. So yanzu da suka zo suka sami liman, sai ya ciko raka'a ɗaya da yanzu liman ya cika raka'a biyu, su kuma suna da raka'a ɗaya. To sai liman ya sallama. Amma a waccan ba sallama yayi ba, ishara ya musu suka taya suka ciko. To a wannan sai ya sallama. To yanzu idan ya sallama, mamun da ke bayan su raka'a nawa ake bin su? Ɗaya. Sai su taya sai su kawo raka'a ɗaya. Duk wanda ya kawo raka'a ɗaya sai ya sallama. Mun fahimta? Wannan ta fi fitowa fili ko? To wannan shine abin da shi wannan yake cewa yadda ake sallar tsoro. Yanzu mun samu kala nawa? Kala biyu. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar kana idza su'ila an salatil khawf qala yataqaddamu al-imam wa da'ifatun minan nas fayusalli bihim al-imam raka'a wa takunu da'ifatun minhum bainahu wa bainal aduwi lam yusallu, fa idza salla alladhina ma'ahu raka'atan ista'kharu makana alladhina lam yusallu wa la yusallimuna wa yataqaddamu alladhina lam yusallu fayusalluna ma'ahu raka'atan thumma yansarifu al-imam wa qad salla raka'atayn fataqumu kullu wahidatin min ad-da'ifatayn fayusalluna li anfusihim raka'atan raka'atan ba'da an yansarifa al-imam fayakunu kullu wahidatin min ad-da'ifatayn qad sallu raka'atayn. Fa in kana khawfan huwa ashadda Min dhalika sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim aw rukbanan mustaqbil alqibla aw ghayra mustaqbiliha. Qala Maliku qala Nafi'u la ara Abdullahi Ibn Umar haddathahu illa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya karbo daga Nafi'u. Nafi'u maula Ibn Umar ya ce anna Abdullahi Ibn Umar, malamin sa Abdullahi dan Umar, kana ya kasance idza su ila, in an tambaye shi an salatil khawfi, game da siffar sallar tsoro, qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce yadda ake sallar tsoro, ya taqaddamul Imamu, liman ya shiga gaba, wa da'ifatun minan nasi, da wani yanki na mutanensa, fayusalli bihumul Imam raka'atan, sai liman ya masa raka'a ɗaya, wata kunu da'ifatun minhum bainahu wa bainal aduwi lam yusallu, ita kuma ɗayar jama'ar tana can gefen abokan gaba ba su yi sallah ba. Fa idza sallal ladina ma'ahu raka'atan, idan waɗanda ke tare da liman suka yi raka'a ɗaya, ista'akharu, sai su ja baya, makanan ladhi lam yusallu, su je wurin waɗancan wanda ba su yi sallah ba, wala yusallimuna, ba za su yi sallama ba. Wa yataqaddamu allazina lam yusallu, sai waɗancan wanda ba su yi sallah ba sai su zo, fa yusalluna ma'ahu raka'atan, sai liman ya masu raka'a ɗaya da ta rage mashi. Thumma yansarifu al-imam, sai liman ya sallama, wa qad salla raka'ataini, yayi raka'a biyu shi liman. Jama'ar nan kuma kowa yana da raka'a ɗaya ɗaya. To fa taqumu kullu wahidatin min ad-da'ifataini, sai kowace jama'a cikin biyun nan, fa yusalluna li anfusihim raka'atan raka'atan, su kawo ma kansu raka'a ɗaya ɗaya, ba'da an yansarifa al-imam, bayan liman yayi sallama. Fa yakunu kullu wahidatin min ad-da'ifataini qad sallu raka'ataini, sai ya zamanto kowace jama'a ta yi sallah raka'a biyu kenan. Abdullahi da Umar ya ce fa idza kana khawfan huwa ashadda, amma idan tsoron da ake ciki yayi tsanani, yaƙin yayi tsanani, min zalika, ta yadda ba za a iya yin wannan tsarin ba, to Abdullahi da Umar ya ce sallu rijalan, kowa ya sallar shi daga kafa daga yana kan kafafuwansa, ma'ana wanda yake ba akan doki yake bai akan kafafuwansa, wanda yake akan doki ya akan doki. Qiyaman ala aqdamihim, su tsaya akan kafafuwansu, aw rukbanan, ko kuma suna kan abin hawa, mustaqbilil qibla, suna kallon alqibla ne, aw ghayra mustaqbiliha, ko kuma ba alqibla suke kallo ba. Idan yaki ya rincaɓe, kowa shi ɗaya zai sallar shi. Wanda yake kan doki yana kan doki yana sallah, yana sara yana sallah. Wanda yake kan raƙumi shi ma haka, wanda yake a ƙasa shi ma yana yaƙi yana sallah. Yana kallon alƙibla ne ko bai kallon alƙibla, ko ina yake kallo zai yi sallar nan. Tufafinsa akwai jini zai yi, wannan jinin ba zai hana tufafinsa yin sallah ba. Mun fahimta? Za a yi alwala in an sami iko, in ba a sami iko ba za a yi taimama in ba ruwa wurin. Kun ga wannan duk yana nuna mana muhimmancin sallah. Ko yaƙin ake ba za a iya yin wannan jam'in ba sai an yi sallah. Kowa ya tashi, kana sara kana sallah, kana gudu kana Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Mun gane? Haka za a yi sallah. Wannan yana sallah ba abun wasa ba ce. Qala Maliku, imamuna Maliku ya ce, qala Nafi'u, Nafi'u malamin sa ya ce, la ara Abdullahi Ibn Umar haddasahu, wannan fatawar da Abdullahi dan Umar yake bayarwa ina ganin bai bayar da ita illa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, face ya jiyo ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Da haka Imam Malik yana cewa wannan hadisin marfu'i daga manzon Allah. Wa ya fahimci yadda aka yi wannan sallar? Ita wannan ya aka yi ta? Na'am.
Jama'a ta farko ta fi ma to ana cikin yin sallah, bayan an yi raka'a ɗaya tare da su, sai suka dawo baya. Ma'ana su suka ci wannan raka'a saɓanin wanda suka dawo baya, kuma al'umma na ƙoƙari kuma suka kuma suka raka'a tare da shi. Lokacin da liman ya raka'a da ya sallama, su kuma sauran mamu kuma suka
Na?
suka ci raka'a ta biyu.
Da so da wanne? Da jama'a ta farko da ta biyu? To idan aka yi haka, Malam Suleiman, can abokan gabawa zai tare su. Eh? Ai kaga hikimar yin sallar a raba mutane biyu bata fito ba. Domin idan suka haɗe bayan liman, to ba za a tare abokan gaba ba ce.
Jama'a ta farko da aka yi baya ai wani
To ai baka ce haka ba ɗazu. Yanzu ne kake cewa haka. Yanzu abin da kake cewa, da aka yi raka'a ɗaya da su, sai suka taho suka ce abokan gaba. Sai ta biyu ta zo ta bi liman. Da liman ya yi raka'a biyu ya sallama, su sun samu raka'a ɗaya, wancan ma raka'a ɗaya ke gare su. Eh? To duk a wani lokaci suka ramo gudan nan?
Lokacin da shi liman yana sallah, shi wanda yake tare da shi sai suka tashi sallah, sai shi kuma suka koma kuma da suka yi
Kana nufin su jama'a ta farko ka kara, bari mu maimaita maka wurin ka yadda ya ce. Cewa fa'iza sallal lazina ma'ahu raka'atan, da ya sallah da wanda ke tare da shi raka'a ɗaya, ista'akharu, sai suka ja baya. Makanan da lam yusallu, suka je wajen waɗancan wanda bai sallah ba, wajen abokan gaba ba kenan. Sai ya ce wala yusallimuna, ba su yi sallama ba. To kai kuma kana cewa sun yi sallama sannan suka
A ba su suke sallama ba.
ce. Jama'a ta farko din su ne ba su yi sallama ba.
Sai ai da kuma
Cewa kai suka ciko, to in suka ciko ba su sallama ba, ina amfanin ciko?
Wannan jama'a ta biyu ta zo lokacin da su jama'a ta farko ta ja baya ta tafi wurin abokan gaba.
Eh.
Su kuma lokacin jama'a ta biyu wanda ba su salle ba, sai suka dawo suka bi liman. Lokacin da suka dawo suka bi liman, da liman ya sallama, su wannan ɗin suka tashi suka fito tasu. Da suka fito tasu sai suka koma wurin abokan gaba. Su kuma wa'ancan wa'anda suka fara yin gaba, sannan su suka dawo.
To ana zuba haka cewa. A zuba haka cewa. Yau kai editing. Akwai mai wata fahimta? Shi a nan zahirin abin da Abdullahi dan Umar ya ce, jama'a liman ne zai raba jama'a sai gida biyu. Ya ce sai yi raka'a ɗaya da jama'a ta farko. Idan ya raka'a ɗaya da su, ana miƙewa ɗin nan, liman bai sallama ba, su ma ba za su sallama ba, sai su koma wurin abokan gaba. Waɗancan su kuma sai su taho. Kaga lokacin da waɗannan ta biyu za su zo, me za su iske? Za su iske liman tsaye. Sai su bi liman a yi raka'a ɗaya tare da liman ko? Kaga liman ya samu raka'a biyunsa, amma mamunsa kowa yana da raka'a ɗaya. To sai ya sallama. To wannan jama'ar da ke tare da shi, sai Abdullahi dan Umar ce da jama'a ta farko ɗin da ta biyu, sai kowa ya ciko ma kanshi raka'a ɗaya. Kun gane? Sai kowa ya ciko ma kanshi raka'a ɗaya. Yanzu kawai abin da malamai za su yi mana bayani, a wani lokaci ne kowace jama'a za ta ciko ma kanta raka'a ɗaya. Mun fahimta? Idan muka ɗauki zahirin maganai cewa su duka kowa ya samu raka'a ɗaya ɗaya, kuma ba kowa ana bin shi raka'a ɗaya ɗaya, da haka su haɗu su duka su maido raka'a ɗaya ɗaya su sallama, kowa ya kama gaban shi. To manufar da ta sa aka shar'anta ita sallar tsoron ba a same ta ba, saboda su duka sun dunkule suna sallah. Kuma lokacin da suka dunkule suna sallah, shi liman can wa zai kare shi? Kaga sai a zo a kama shi. Su kaga ba hikima cikin wannan. To shi ya sanya dole malamai za su yi bayani a nan. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce abin da wannan yake nufi shine Wa zahiruhu annahum atammu fi halatin wahida. Zahirin hadisin abin da yake nuna mana lokaci guda suka ciko guda ɗayan nan. Liman ya sallami waɗancan sun je wajen abokan gaba, ya sallami wannan na biyu, sai su haɗu su duka sai su ciko ma kansu raka'a ɗaya ɗaya. To wannan ya ce shine zahirin abin da magana take nuna. Amma kuma za mu iya ɗaukar cewa sun cika ne ɗaya bayan ɗaya, sai da jama'a ta farko ta fa wannan jama'a ta biyu, ai kun ga da liman ya yi sallama za su sa su kawo raka'a guda, ko ba haka ba? Sai su koma wajen abokan gaba, sai wancan su zo raka'a ɗaya ake bin su, sai su koma kansu raka'a ɗaya sai su yi sallama. Kun gane? Eh? To ya ce haka aka yi, haka aka yi. Sai ya ce abin da yake ƙara nuna mana haka, akwai ruwaya wadda ta zo a sunan Abu Dawud daga Abdullahi dan Mas'udi. A ruwayar abin da yake cewa summa sallama faqama haula'i a da'ifatu saniya faqadu li anfusihim raka'a thumma sallamu thumma zahabu wa raja'a ulaika ila maqamihim fasallu li anfusihim raka'atan thumma sallamu. A ruwayar wacce abin da Abdullahi dan Mas'udi yake cewa da liman yayi raka'a ɗaya da manzon Allah ya raka'a ɗaya da jama'a ta farko, da ya miƙe bai yi sallama ba, su ma ba su yi sallama ba, kawai sai kowa ya ɗauki makaminsa sai ya koma wajen abokan gaba. To jama'ar da ke can wajen abokan gaba sai suka zo bayan manzon Allah, sai suka kabbara, sai ya ida masa raka'a ɗaya. Da ya yi sallama sai suka miƙe suka ciko raka'a guda. Kaga yanzu jama'a ta biyu ta gama sallah, liman ma ya gama sallah, to sai suka koma abokan gaba. To waccan jama'a ta farko ɗin har yanzu ana bin su raka'a guda, sai suka dawo inda aka yi sallah, sai kowa ya kawo ma kansa raka'a guda sai ya sallama, sai a tashi a koma filin yaƙi gabaki ɗaya. Kun fahimta? To haka Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce an yi a wannan sallar. Kun ga yanzu mun samu sallah nawa? Kala uku. Mu duk manzon Allah ya yi su, mu duk wanda aka yi ta yi. Sannan za mu fahimci a waɗannan hadisan duka manzon Allah yana halin tafiya ne, dan raka'a biyu ake cewa a yi. To yanzu idan sallah ta kama a gida, abokan gaba sun zo gida, za a yi sallar tsoro, ya za a yi? Raka'a biyun za a yi ko tunda a gida ne cikawa za a yi? Eh? A gida? Na? Nan idan aka yi koyi da shi manzon Allah ai ba a gida yi su ba. Masallaci? Filin yaƙi muke cewa tunda muka fara ba a ce masallaci ba. Kun ga waɗannan duka, wannan an ce za ta riƙa duk waɗannan sallolin a halin tafiya manzan Allah ya yi su. Kenan wannan yana cewa ko da yaƙi aka tafi za a yi ƙasar. In aka tafi yaƙi lokacin sallah ya kama to ƙasar za a yi. Shi yasa a waɗannan sallolin duka zaka ji an ce manzon Allah ya yi sallah raka'a ɗaya da wannan jama'ar, waɗancan sun zo ya yi raka'a ɗaya da su. Duka za mu fahimci salloli ne masu raka'a huɗu manzon Allah ya yi su a babin ƙasar. Da haka malamai suka ce idan sallar yaƙi, sallar tsoro ta kama a gida, inda su musulman aka kawo mahari a gida, to idan a gida ne za a yi, in sallar asuba ce ita dama raka'a biyu ce, za a yi yadda aka yi a nan, a yi raka'a ɗaya da jama'a guda, a yi raka'a ɗaya da jama'a guda. Idan sallar azahar ce, to yanzu raka'a biyu za a yi da jama'a ta farko, a yi raka'a biyu da jama'a ta biyu. Mun gane? Haka idan la'asar ce, haka idan isha'i ce. Idan sallar magrib ce, raka'a nawa za a yi da jama'a ta farko? Biyu, sai a yi raka'a ɗaya da jama'a ta ƙarshe. To haka malamai suka ce in sallar tsoro ta kama a gida, haka za a raba mutanen nan a yi wannan sallar a haka. Mun gane? Sannan za a yi ta da yadda ake yin salloli, za a karanta Fatiha, a karanta sura, haka duk za a yi ruku, za a yi sujada, za a yi sauransu. Amma duka wannan kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa a wannan hadisin nashi, sai fa idan yaƙi bai tsanani ba. Idan Yaƙi ya tsananta, to ai babu lokacin da za a yi wannan tsarin. Ana cikin gwabza yaƙi. Kaga babu lokacin da za a yi wannan. To yanzu a nan kowa zai yi sallar shi shi kaɗai, ba sai an yi jam'i ba. Sannan kowa zai ma kanshi sallan nan gwargwadon halin da ya samu kanshi. Wanda yake saman doki zai yi a saman doki. Wanda yake a ƙasa yake zai yi a ƙasa. In sara yake ko kibiya yake harba, yana harba kibiya yana sallah. Yanzu a nan kaga sallar sai dai a yi ima'i gaba ɗayanta. Zai kaddara yanzu yana tsaye yana karatun Fatiha, ya karanta Fatiha, zai kaddara yayi ruku'u, ya tasbihi. Bayan ruku'u zai ban yi ruku'u sai wani ya sauke mai wuya. Su zai kaddara ne ya tasbihin, ya ce sami Allahu liman hamida, kila ma gudu yake. Rabbana wa lakal hamdu, yana gudu, Allahu akbar. Ya sujada, ba sujada zai faɗi ba, sai dai tasbihin sujada, haka zai yi har ya ce assalamu alaikum. Mun gane? To in kan wani yaƙin mayarin caɓe, sallan ma fa ana iya manta da ita, kamar yadda za mu gani nan gaba. Shine malam ya ce qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyib annahu qala ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra wal asra yawm al-khandaqi hatta gabat ash-shams. Qala Maliku wa hadithul Qasim ibn Muhammad an Salih ibn Khawwat ahabbu ma sami'tu ilayya fi salati al-khawf. Imam Malik ya karbo daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib annahu qala. Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne ko sahabi? Yanzu nan da ya ce mana annahu qala ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra wal asr yawm al-khandaq hatta gabat ash-shams. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sallah azhar da la'asar ba ranar da aka yi yaƙin Khandaq har sai da rana ta faɗi. Yanzu shi Sa'id ibn Musayyib yana wurin? Kun ce tabi'i ne. To ina ya samu wannan labarin? Waye malamin nashi? Na? Ina aka rubuta Abu Hurairah? Na? Kace shi ya karbo? Shi wannan ina aka sa Jabir? To amma shi ne Imam Malik ai bai sanya Jabir ba. Me yasa? Eh? Yana karɓar hadisi mursal shi. Haka ne. Isnadin Imam Malik mursal da haka da ifi ne. Ko? Isnadin. Amma matanin fa ya inganta. Saboda an samu wata hanya wadda shi Sa'id ibn Musayyib ya ce daga Jabir ya ce. Ruwayar Bukhari kenan ko? So da haka hadisin ya inganta. Shi yake cewa ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra wal asra, manzon Allah bai yi sallah azhar da la'asar ba yawmal khandaq, ranar yaƙin Khandaq, hatta gabati shams, har sai da rana ta faɗi. Har sai da rana ta faɗi. Ba ya azhar ba, ba ya la'asar ba, rana ta faɗi. Me yasa ya ba ya azhar da la'asar ba? Na'am? Yaƙi ya shigaltar da su? To mantawa kenan aka yi ko me aka yi? A me aka yi? Mantuwa ce ko aiki ne ya ɗauke musu hankali ba a sallah, an san lokacin sallah ya, amma saboda ana wani aiki ba a je aka yi ba, ko mantawa aka yi Har sai da lokacin sallah yayi, rana ta faɗi, aka ce kai an manta ba azhar ba. A ai ba ma kai gaba da yaƙin Badar tukun. Shi yaƙin Khandaq ai yaƙi ne wanda aka yi shekara ta 7 bayan hijira. Abinda ya faru, kafirai ne suka yo jama'a, suka yo gayya, abin da ake ce ma alliance ko suka kafa allied force. Manyan ƙasashen kafirai na duniya suka ba da gudunmuwar sojoji, wata kaza, wata kaza, wata kaza, da gudunmuwar makamai. Aka yi wa manzan Allah taron dangi cewa a zo a gama da manzan Allah. Lokacin da manzan Allah ya samu labarin an taho, sai ya tara sahabbai, sai ya ce to kun ji halin da muke ciki, me shawarar ku? Akwai Salman al-Farisi, shi mutumin Farisa ne, Farisa ƙasar Iran, yankin Persia, yankin Iran yanzu. Sai ya ce su a garinsu ko a ƙasarsu yadda suke, in an samu irin wannan matsalar, ana jin tsoron rundunar yaƙin nan kamar ba za a iya tunkarar su ba. Ya ce to suna yin ƙoƙari sai su zagaye garinsu da rami, yadda in sojojin abokan gaba sun zo dawakansu ba su iya ƙetare wannan ramin. Kaga me za su yi? Sai su tsugunna bayan gari kenan. Ga gari suna kallo amma ba su iya shiga. To idan suna zaune nan za su ci abinci, za su sha ruwa, sai guzurinsu ya ƙare, to dole a koma gida. So ya ba da wannan shawarar, sai manzo Allah ya ɗauki wannan shawarar. Sai ya ce to maza maza mu zagaye Madina kafin su zo. To shine sahabbai aka yi ta haƙa wannan ramin. Aka shi yasa ake ce mashi Gazwatul Khandaq, yaƙin Khandaq shine rami. To sahabbai suka yi ta gina wannan ramin sai da suka zagaye Madina da wannan ramin kamun kafiran su zo. Nan za ka san sahabbai sun yi aiki. Aka gina dai ramin da doki bai iya ƙetarewa, ka zagaye Madina a wancan lokacin kafin abokan gaba su zo, ba ƙaramin aiki aka yi ba. Wanda ya san yadda ƙasar wurin take da tauri. Akwai point ɗin da aka je ana ramin kawai aka iske wani dutse. Duk sahabin da ya kai gatarinsa ko diga shi sai ta dawo. Da ka kai sai ta dawo, dutsen yana nan yadda yake. Aka faɗa wa manzan Allah. Da manzan Allah ya zo ya amshi diga, yana sarawa ta farko sai wurin ya spark irin tartsatsin wuta ɗin nan. Manzan Allah ya ce Allahu Akbar. Sai ya ƙara sarawa. A ta uku ya fi gama da wannan dutsen, ya ba su aka ci gaba da haka. To suka tambaye shi wannan Allahu Akbar ɗin ta mece ce? Ya ce da ya sara ta farko sai Allah ya nuna masa, ya masa ishara cewa sun ci daular Rum, ta dawo ƙarƙashin daular musulunci. Ta biyu Farisa. To kai idan ba ƙarfin imani na sahabbai ba, ai ba za ka yi da wannan labarin. Yanzu ga wasu nan sun zo ma kana ƙoƙarin ka kare kanka kai rami, amma kuma yanzu kana cewa an gaya ma za ka ci wata daula wadda wannan daular ta fi wannan wanda suka zo yanzu ƙarfi. Amma sahabbai suka yadda, kuma sai gashi Allah ta'ala ya kawo nasara an ci daulolin. To shine yaƙin Khandaq. To lokacin da ake tona wannan ramin, a lokacin ne ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, har sai da rana ta faɗi. To shine na ce mantawa aka yi da sallar, ko kuwa an san sallar ta yi amma an shagala da wani aiki ne sai ba a je aka yi ba. Shagala, kana da hujja? Eh, na'am, me hujjarka? Yawwa, shagaluna anis salatil wusta, ko shagaluna anis sala. To kaga wannan sai nuna cewa an san sallar ta yi amma an shagaltu da wannan aikin. An san lokacin sallar yayi, amma saboda an shagaltu da wannan aikin sai a ga kawai rana har ta faɗi.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga mutanen nan sun ja mana aiki. Shagaluna anis salati. Sun shagaltar da mu har mun bar sallah. Qatalahumullah. Manzon Allah ya ce Allah ya la'ance su. Sai aka zo aka rama sallolin nan bayan rana ta faɗi. Mun fahimta? To ashe kaga idan yaƙi ya shagaltar da mutane, to kuma babu laifi in sallar ma ta zo ta wuce daga baya, amma sai a rama sallar. Daga baya sai a rama wannan sallar. Mun gane, ba za a ce ai hidimar yaƙi muke ba, sai an yi ƙara'in, sai an rama ta. Ƙala Maliku, imamuna Maliku ya ce wa hadisul Qasim ibn Muhammad an Salih ibn Khawwat ahabbu ma sami'tu ilayya fi salatil khawf. Imamu Malik ya ce hadisin Qasim dan Muhammad wanda ya karbo daga Salihu ibn Khawwat, shine hadisin da muka fara karanta na farko ne. Na? A'a, ne duba. Na biyu. Haka ne, na biyu in hadisi na biyu, ba na farkon ba, na biyu. To Imam Malik ya ce wannan hadisin na Salihu ibn Khawwat, sai ya ce ahabbu ma sami'tu ilayya fi salatil khawf, shine abin da na ji wanda ya fi soyuwa gare ni game da sallar tsoro. Wannan sai nuna mana cewa Imam Malik ya jiyo kaifiya da yawa, amma wannan ita tafi kwanciya, ita tafi soyuwa gare shi. Da haka ita ce wanda ya tafi akan shi a mazhaban Malikiya. Yasa a mazhaban Malikiya yadda aka ji cikin wannan hadisin haka ake sallar tsoro. Mun gane? Akwai hadisai sun zo da dama game da sallar tsoro. Kun ga ko a nan mun ji kamar kala uku, ko mun ji nau'i uku, amma shi Imam Malik ya ce ga wadda ta fi soyuwa gare shi. To malamai sun yi saɓani dangane da ruwayoyin da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan sallar ta tsoro. Akwai waɗansu malaman da suke ganin ruwayoyin sun kai 16 kala daban-daban. Waɗansu kuma suna cewa ba su kai haka ba, waɗansu suna cewa 14, waɗansu ce guda 10 ne. Mafi ƙarancin dai abin da aka faɗa shine abin da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a littafin sahabi wannan bayan suna. A ciki shi ya ambaci guda shidda. A ciki ya ambaci guda shidda. To don haka akwai hanyoyin da ake yin sallan nan sun zo da yawa, kuma duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi su. To waɗansu malaman sai suka ɗauki kaifiya ɗaya, sai suka tsaya akan ta cewa duk inda sallar tsoro ta kama ita za a yi, kamar yadda Imam Malik ne ya ɗauki wannan ruwayar. Imam Shafi'i ma akwai wanda ya ɗauka. Imam Ahmad ibn Hanbal ne ya ce duk wanda aka yi, in dai manzon Allah ya yi ta, ya ce ta yi. To waɗansu malamai kuma sun kalli hadisan da kyau, sai suna istinbadin cewa akwai yanayin da manzon Allah ya kowace sallah daga cikin sallolin. Idan manzon abokan gaba suna alƙibla, suna gabas, suna alƙibla inda za ku kalla ku yi sallah, to akwai wanda ya kamata a yi. Idan abokan gaba ba daga gabas suke ba, suna daga kudu ko suna daga arewa, akwai wanda ya kamata ku ɗauka ku. Mun gane? Idan abokan gaba suna da yawa ko suna da makamai sosai ko ana ciki, duk dai haka suka ijtihadi, suka istinbadin cewa wannan akwai yanayin da ya kamata a ce an yi wannan, akwai yanayin da ya kamata a ce an yi wannan. To haka malamai suka faɗa game da waɗannan salloli na tsoro wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Akwai wata mai ban mamaki, ita da jama'a ta farko suka zo, manzon Allah ya musu sallah raka'a ɗaya kawai sai suka tafi. Jama'a ta biyu ta zo, ya musu sallah ɗaya, masa raka'a ɗaya, suka tafi. Shikenan.
Ba a ce sun cika ba, ba a ce sun rama ba. Kawo kowa na raka'a nawa yayi? Raka'a ɗaya ɗaya. Akwai inda manzon Allah ya yi sallah dabu, waɗannan suka zo ya musu raka'a biyu da sallama ya sallame su. Wannan ta zo ita ma ya musu raka'a biyu da sallama, su ma ya sallame su. So akwai nau'ukan su wanda malamai duk sun kawo, suna nan cikin littafai. Amma dai shi a nan abin da Imamu na Maliku yake cewa shi ga wadda tafi soyuwa gare shi, na haka akan ta ya tafi a mazhabin Malikiya. Allahu a'lamu, Allah shine yafi sani. Ina ganin a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi wata sallar kuma, ita ce salatul kusuf insha Allah ta'ala. A kira sallah. Anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da yardar Ubangiji za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan. A kuskuren mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Kamar yadda muka saba, mukan kulle da roƙon Allah subhanahu wata'ala, musamman akan halin da ƙasarmu take ciki da jiharmu da garuruwa da dama, abin da ya shafi kashe-kashe da zubar da jini da satar mutane, wanda wannan fitina ta daɗe cikinmu kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To muna dai ta addu'a, muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Allah ya kawo mana ƙarshen su ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Akwai wani daga cikin ɓarayin da aka kashe, akwai wani babban ɓarawo ne sosai, ya gawurta. Kamar yadda bayanai suke nuna, an ce galibi yakan yi operation ɗinsa tsakanin ƙaramar hukumar Safana, Kurfi, Dutsen Ma, har ma Ɗan Musa, daga nan har Ƙanƙara, har ma abin da ya yi wani yanki na jihar Zamfara. Kusan duk wannan yankin shi ke controlling ɗinsa. Yana da manyan makamai, yana da yara da yawa a dabarsa. Akwai wani area commandant na Dutsen Ma wanda jarumin ɗan sanda ne, lokacin da aka kashe shi a nan mun yi masa addu'a. To ana zargin shi ne ma ya kashe shi. Wani ɓarawo ana ce mashi Moɗi Moɗi. To Allah cikin ikonsa, wannan mutumi sojoji sun samu galaba ko jami'an tsaro sun samu galaba, sun kashe shi, kuma an tabbatar da kisan nashi. Ba shi kaɗai ba, da waɗansu yaransa da yawa duk an kashe su. To wannan kashe wannan mutumin, ko shakka babu a yankin ba ƙaramar nasara ba ce ba aka samu. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya sa kashe wannan mutumin ya zama sila na samun zaman lafiya a wannan yankin. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya fitini al'ummar wannan yankin da mutuwar wannan mutumin. Domin wani lokaci za a ga an kashe mutum ana ta murna, sai ga wani hatsabibin ya fito ƙarƙashinsa. Ga haka aka yi da Buharin Daji, ana ta murna an kashe Buharin Daji, Buharin Daji, sai ga Dogo Gide wanda ya fita daga dabar shi ya zo ya ta'addancin da Buharin Daji bai yi ba. Amma alhamdulillah, shi ma Dogo Gidan ya je ya iske Buharin Daji, wanda shi ma an tabbatar da an kashe shi can kwanakin baya. To don haka muna roƙon Allah ta'ala kada kashe wannan mutumin ya sanya wata fitina ta biyo bayan kisan shi. Sannan su kuma jami'an tsaro muna ƙara yi musu addu'a, Allah ta'ala ya ƙara taimaka musu, Allah ya ba su nasara, Allah ta'ala ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na yin wannan aiki. Abubuwan da suke kawo tsaiko da tarnaƙi a aikin, muna roƙon Allah ta'ala ya janye su, ya sa a yi abin nan da gaske. Sannan addu'a ta biyu, kamar yadda muka saba, muka roƙi Allah ta'ala sauƙi na rayuwa, domin rayuwa kullum tana ƙara yin ƙunci.
Duk inda aka ce al'umma ba ta iya ciyar da kanta, to wannan al'umma tana cikin damuwa. To yau an waye gari da yawa daga cikin al'umman nan ba sa iya ciyar da kansu abincin da za su ci. Wannan ya haifar da yawan masu bara. Masu baran nan kuma ba da za a yi ka kore su ko ka ce abin da suke ba daidai ba ne ba. Ɗan adam dole sai ya ci. To kuma a ƙarƙashin wannan bara akwai abubuwa na ɓanna da yawa wanda suke faruwa. Akwai mutane marasa imani wanda suke fakewa da irin wannan yanayin suna ayyukansu na ta'addanci. Marasa imani. Wani ya fake da wannan ya tirsasa ma mace baiwar Allah miskiniya yin fasikanci da ita. Mai fasikancin da ita ya ɗauki yan 200 ko 500 ya ba ta don zalunci. Da yawa waɗansu sun samu ciki mata haka sun haihu. Wani yaro ƙarami zai ja ya fasikanci da shi, ya ɓata wannan yaron, ya ba shi garin rogo ko ya ba shi wani abu ɗan daban da bai taka kara ya karya ba. Kaga shi ya yi istiglalin wannan yanayin da ake ciki, ya cutar da wannan yaron. Wannan matsalolin su ne ake ta fama da su a cikin al'ummar nan a yau. Su ne ake ta fama da su. To kuma babban abin da yake ƙara jefa al'umma cikin irin wannan yanayin, wallahi har da wannan talauci. Da haka mu ta addu'a, mu ta roƙon Allah ta'ala ya yaye mana wannan hali da muke ciki, ya azurta mu, ya saukan mana da farashin kayan masarufi, musamman abincin da mutane za su ci. Yanzu kun ga abincin sai ya ƙasa sai ya sama. In ya sama kuma kamun ya yo ƙasa ɗin sai a ɗauki lokaci. In yo ƙasan kuma ba kamar yadda ya kamata ba. Yanzu masara nawa tiya ne take? Ana cewa dubu ɗaya da na? Da 800. To kaga da 800, wani wuri da 750. To ya za a ɗan adam ya rayu a irin wannan yanayi? To muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana mafita, ya azurta mu, ya yaye mana wannan hali na kunci da muke ciki. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sannan abin da ya shafi man fetur shi ma mu ƙara yin addu'a Allah ta'ala ya sabko mana da farashinsa. Domin shi ma man fetur yana da alaƙa da hauhawar farashin kayan masarufi. Domin duk abin da ka sani sai an yi jigilarsa daga wani wuri zuwa wani wuri. To in ba man fetur ko ya yi tsada, to sai ya zamanto kuɗin jigilar sun ƙaru. Allah ka tausaya mana, ka ƙara tausaya mana, ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Akwai 'yan uwa masu buƙatu a wurin Allah subhanahu wataala, suna roƙon bara addu'a. Allah muna roƙonka ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Akwai masu jarabawa da yara masu karatu suna neman sa'a karatu da neman sa'a jarabawa da suke. Allah ka taimaka musu, Allah ka ba su nasara. Masu buƙatu kuma a cikin mu, Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu na alkhairi. Allah ka biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Buƙatunmu wanda ba alkhairi ba ne ba gare mu, ya Allah ka canza mana da abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahirarmu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.